Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Duma da su Fatima da Nusi suka samu nasarar ceto wasu mutane guda uku, wanda a ciki ba masu da tabbas su ne ko ba su ba ne. Kuma bayan sun samu dai sun shiga cikin fadar Bihanzin sun ceto wannan mutane ba tare da wata tangarɗa ba, amma sai suka tsinci kansu a wani yanayi na ruɗani. Sun ma rasa shin wannan mutanen wani dalili ne ya sa Bihanzin ya ba su, domin dai sun tabbatar cewa kamar kawai ajiye musu su aka yi suka ɗauka, ba wai da ƙarfin suka ƙwata ba. Tambayoyi da yawa sun shiga musu kai, sun kuma kasa yadda za su yi da su. A nan dai suka shiga muhawara akan abin da za su yi. Bayan an yi ƙuri'a, mafi yawa suka goyi bayan kada a fita abu bayan Bihanzin, domin dai kamar yadda aka bayyana sun riga sun ji labarin fitar Bihanzin da rundunarsa. Bayan kammala wannan taro, aka ƙulle Inara da ragowar matan biyu a kurkuku. Har yanzu dai basu farka ba. Abin dariyar shine har da gawa aka haɗa aka ƙulle, ba don komai ba saboda suna tsammanin ita ma za ta farka. Ko babu komai ba su ga dalilin da zai saka Bihanzin ya ajiye musu gawa ba, ko kuma dalilin da zai saka Bihanzin ya kashe Airuma ba bayan ya yi shekara da shekaru yana ajiye ta. Tambayar dai da aka kasa amsawa shine me yasa Bihanzin ya ba su fursunonin uku? To bari mu koma zuwa kwanaki kaɗan kafin wannan rana. Sarki Bihanzin yana zaune a kan karagar mulkinsa yana bacci. Babu munshari a tattare da sarkin, amma kallo ɗaya za ka san ya yi nisa a cikin baccin. Yamma ta yi kuma an daɗe da kammala zaman fada. Sarkin sarki ce ta shigo ɗakin. Ganin Bihanzin yana bacci ta girgiza kai cikin takaici. Ta ɗaga murya da ƙarfi ta ce, "Yau ma baccin kake yi?" Murya ta sassanya ce duk da da ƙarfi ta magana, kuma sassanyen murya ce ta tashe shi. Ya yi murmushi, idan hankali ya kwanta ba ka sanin sanda bacci yake zuwa. To anan muka tsaya wancan karatun, an za mu ɗora. Sarkin sarki ta ɗan yi shiru kafin ta kaɗa kafaɗa. Na san ka yi nasara kuma kana da yaƙinin haka. To amma me zai hana ka ɗan rage bacci? Ka ɗan rage baccin da kake yi zuwa bayan yaƙin ruhi. Ha? Bihanzin ya buɗe baki. Saboda me? Kina jin tsoron wani abu a tsakanin sama da ƙasa ne? Sarkin sarki ta girgiza kai, amma sai ta ƙara da cewa, amma ka san sarai Ururu sun saka ido akan wannan yaƙi ko? Bihanzin ya ɗan haɗe gira kamar ta fara takura masa. To ai shi sa na tura ki ki je domin ki ja musu kunne. Ina ganin ba za su zo ba, idan ma kuma za su zo ba fa za su turo yara ba, ko dai shi Kuyurin ya zo da kansa ko kuma ya turo Dumakisu. Amma dai zan yi nasara kamar yadda aka labarta a cikin taurari. Sarkin sarki ta rasa me za ta ci. Dama an ce matsalar mutum ya yi ƙarfi da yawa kenan. Yau shekaru kusan 2 kenan Bihanzin bai ɗauki takobi da niyya atisaye ba. Hatta rundunar ƙasa sarkin sarki ce kawai take kula da ita. A wasu lokutan sai ta ji kamar ta fi Bihanzin son a ci nasara a wannan yaƙi. Alu da Armad sun fito daga Melmusa. Dukan alamu sun nuna nan za su zo. Me kake so mu yi? A lokaci na farko baccin da ke idanun Bihanzin ya washe. Terrible factor. Haha, shekaru dubu, dubu, dubu ina jira. Sarkin sarki ta cije haƙora. Saboda daɗewar Bihanzin a duniya ya fara haɗa abubuwa yana mantawa. Ba Terrible Factor ba, Armad Wilberforce, Armad ɗan wajen Taidarar Laisi, wanda kuke yaƙin ruhi tare. Bihanzin ya gyaɗa kai da sauri tare da kaɗa hannu, baya son a ringa tuna masa idan ya yi mantuwa irin wannan. Ina ɗaya yaron mai suna Ikenga? Yaushe za su zo ne? Shekaru dubu, dubu, dubu ina jira. Bihanzin! Sarkin sarki ta ɗaga murya ta kira sunansa, wani abu da bata saba yi ba. Ka yi min alƙawari za ka daina cewa shekaru dubu, dubu, dubu kana jira. Ko ka manta a bakin Kuris ai ka ji. Kada ka ce har yanzu baka warke ba.
Bayanin ya ɗan sosa gashin kansa kafin ya ƙara kaɗa hannu. Duk wanda ya shekara sama da 1000, to fa dole babu makawa zai fara haɗa abubuwa. Ƙananan al'amura za su ringa tafiya yana kuma manta su. Tabbas tuno abubuwa wanda suke ba su da muhimmanci yakan yi masa wahala. Me shirin? Me ya kamata mu yi idan sun zo? Ya kamata ma mu jira su zo? Sarkin sarki ta tambaye shi. Kana gani ka san babu abin da take so sai ya ɗauki abin da gaske. Zuwa za mu yi mu taro su, ko akwai wani abu da za mu yi ban da haka? In ji Bihanzin. Haka kawai za mu fita mu taro su? Sarkin sarki ta ɓata rai cikin rashin amincewa. Ba za mu bari su sha wahalar shigowa ba? Sannan kuma idan sun shigo, mu yi amfani da ƙarfin mulkinmu mu wulaƙanta su? Me amfanin zaman mu a garin to? Kafin ta kammala, Bayanin ya miƙa hannu ya riƙe mata kafaɗa. Saboda ƙarfin damƙar da ya yi mata, sai da sarauniyar ta ɗan yamutse gira. Amma Bihanzin bai kula ba. Haba Abigail, kina tunanin iko wasa ne? Kin taɓa jin inda aljani ya kauce wa bil'adama? Idan ka taho ka ga bango, kaucewa za ka yi. Kuma shi hadari ai rufin ɗakin bayi ne. Wai yaushe ne kalamin farko zai yi amfani da dabara ya ci nasara? Maza a ɗaura min siddi, ni zan bautar da Tariful Fakta. Ina farin doki na, ina baƙin silke na, ina hankaka na, yau zan bautar da Tariful Fakta. Ehem, sarkin sarki ta yi gyaran murya ta cire hannunsa daga jikinta. Matsalan mutum ya yi ƙarfi da yawa kenan. Kullum rage jin shawara yake yi, yana ganin kawai komai ba komai ba ne. Armad, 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 ba Tariful Fakta ba. Su Armad da Alu. Bayanzin ya ɗan yamutse fuska cikin rashin fahimta kafin da daga bisani ya yi murmushin fahimta. Amma kuma a lokacin sai wani abin mamaki ya faru. Duk wani karsashin yaƙi ya fice a ransa. Kafaɗinsa suka yi sanyi suka yi ƙasa. A lokacin sai sarkin sarki ta fuskanci wani abu. Kaɗai idan Bihanzin yana zancen Tariful Fakta ne yake marmarin yaƙi. Idan ya tuno da Armad da Ikenga zai yi faɗa, sai kaga duk marmarin yaƙin ya fice daga ransa. Wataƙila saboda haka ne ya saka a ransa cewa da Tariful Fakta zai yi faɗa. Wataƙila ya yi hakan ne saboda ya samu karsashin yin shiri ya kuma ɗan ji daɗin yin wannan faɗa. Sarkin sarki ta gyaɗa kai cikin fahimta, wataƙila wannan ita ce damar da ta daɗe tana nema. Wataƙila ta haka za ta yi amfani ta sa Bihanzin ya dage wajen shirin wannan yaƙi. Ba ta son ɗan hakin da suka rena ya zo ya tsone musu ido. Idan sun samunta ne da Ikenga da Armad, ya zamanto cewa kawai cikin 'yan daƙiƙu an gama da su an wuce wajen, amma daina wannan zancen wani abu ya shi yaƙin ruhi. Akwai yaron Armad mai suna Inara da muka kama. Zulaik ta ɗan yi aiki a kansa, kuma tana so ta saka ya kashe Nostalgia ko Nusi. Bayanin ya kaɗa hannu, ku yi duk abin da kuke so. Sarkin sarki ta rubuta a takarda saboda hujja, sannan ta wuce zuwa abu na gaba. Fatima Wilberforce da wani yaron Armad mai suna Iliyasis da Nusi Kilazanki 'yan wajen Airuma sun shigo ƙasar nan. Na san ka ji yanayin isarsu, to amma kai ka ce mu ringa tuna maka irin wannan ƙananan abubuwan idan sun faru. Za ku iya kashe su idan kun samu dama, in ji Bihanzin. Ko kaɗan babu alamun damuwa a muryarsa, kamar bai damu da abin da zai faru ba. Sarkin sarki ta duba takardar ta ga babu abin da ya rage, saboda haka ta juya za ta tafi. Bihanzin ya dakatar da ita. Kin ce Tariful Fakta ya tu, ina farin doki na, ina baƙin silke na, ina hankaka na, ina takobi na, a ɗaura min siddi na fita, ni zan bautar da Tariful Fakta. Sarkin sarki ta ji wani takaici ya zo mata. Shekaru ɗaruruwa rabon da mijin nata ya yi amfani da silke.
Kuma takobinsa tana nan a rataye a ɗakinsa, kullum tana waje ɗaya. Ta gaji da gyara masa, saboda haka kawai ta rabu da shi a haka. A hankali ta taka ta fice daga ɗakin ba fa tare da ta ba shi amsa ba. Kwanaki kaɗan bayan wannan rana, labarin zuwan tawagar Ahmad da Alu ya zo fada. Aka ɗaura Bihanzin sirdi ya kuma nufi ƙofar gari da niyyar bautar da Tariful Fakta. Bihanzin bai ɗebi mutane da yawa ba, matafiya alwashi ne kawai. Sai kaɗan daga cikin zaɓaɓɓu wanda suka zo daga rundunar sarkin sarki da kuma ta Damjini da Jini wanda suka zo daga daular Sisiya. Kowa a cikinsu ya kawo mutum 100, wanda idan ka haɗa za ka ga mutum 300 kenan. Cikin dare suka fice daga garin, to amma hakan bai hana mutanen garin su ankara da su ba. Tuni labari ya bazu ko'ina cewa sarki mai dawwammamen sara ya fa fita fagen fama. Sai dai mutanen wannan gari na Shadeniza ba san da wa sarkin zai kara ba. To bari mu leƙa wajen garin Shadeniza, inda yau kusan kwana 2 kenan da Sarki Alu ya fara ƙoƙarin buɗe wannan katanga domin da ya samu ya shiga. Sarkin dai ya jaddada masa cewa baya buƙatar taimako, a cewarsa saka katangar ƙarfi da yawa zai iya janyowa a sami girgizar ƙasa ko kuma ma abin da ya fi haka hatsari a wasu sassa daban-daban na ƙarƙashin ƙasa. Dole su Ahmad suka koma gefe suka kuma zuba masa ido. A rana ta uku ne suka hangi sama ta yi duhu. Baƙin sara mai ɗauke da baƙin hayaƙi ya hauro ta saman katangar Shadeniza ya fito waje. Ba ma tare da jiran amsa ba, Ahmad ya tashi sama akan iska, ya sa takobi ya tare saran. Ko da yaluwar takobin tasa ta haɗu da dawwammamen saran, sai ƙasa ta fara girgiza. Iska wajen ta fara darewa tana fashewa. Ana cikin wannan hali, ƙofar garin Shadeniza ta buɗe. Bayanzin ne a kan gaba yana sukuwa a kan farin doki, a bayansa wasu sadaukai ne guda uku sanye da kaya daban-daban, sai kuma ‘yar ƙaramar runduna a bayansu. A wajen Ahmad, tuni an fara yaƙin ruhi. Daga inda yake a sama bai tsaya ɓata lokaci ba, kai tsaye ya afka kan rundunar Bihanzin. Ganin haka, Sarki Alu ya ba wa mutanensa umarni su afka musu. Mahaya giwaye da kuma sauran mazaje suka danna kai cikin garin Shadeniza. Kafin su Bihanzin su fito, su Ahmad sun shiga. A kan hanya suka haɗu. A karo na farko a tarihi, Ahmad ya haɗa takobi da Bihanzin. Alu ya tari sarkin sarki, Falmata da 'ya'yanta biyu suka tare da Nostalgia suka tari Zulaikal Ken. Sarkin yaƙin Melmusa Ana Haga mai tsango ya tari Kwamanda Damjini Dijin. Sannan a ƙasa kuma mutum 300 daga ɓangaren Bihanzin suka tari mutum kusan 10,000 daga ɓangaren Sarki Alu. A yayin da waje ya rincaɓe, jini ya fara zuba a lokacin ƙofar garin Shadeniza ta koma da baya ta fara rufewa. Cikin ƙasa da daƙiƙa 50 ƙatotuwar ƙofar ta rufe ruf. Alu da Ahmad sun samu damar shiga Shadeniza, sai dai kuma babu tabbas ko za su samu damar fitowa. To, bari mu ajiye filin yaƙi a gefe inda Ahmad ya gamu da Bihanzin. Za a fara gagarumin yaƙi, yaƙin ruhi, wanda kwa zai yi nasara sai dai an kammala. Mu koma ɓangaren Ikenga. A ƙarshe dai yaƙin ruhi ya fara ne tsakanin Ahmad da Bihanzin. Ikenga yana zaune a kan sabuwar karagarsa da ya sa aka gina masa a sashen Ekwatora. Tun dai bayan fitowa daga kurkukun lokaci, Ikenga, Ahmad da Bihanzin suke ta jan ƙafa suna yin baya da wannan faɗa na yaƙin ruhi. A fahimtar Ikenga, kowa a cikinsu yana jin tsoro, babu wanda yake son ya juya baya yana faɗa wani ya zagayo ta bayansa ya kawo masa sara. Ga dukkan alamu iskar nasara har yanzu tana tare da Ikengan Bayajidda mai lokaci. Ko a daidai wannan lokacin kwamandin Ikenga ne a kan layi Suna taya Ikenga murna. Amina ce a kan gaba riƙe da kyauta a hannunta. Bayan saurayin ya gyaɗa mata kai, sai ta tako gabansa ta tsaya, sannan cikin ƙwarewa ta miƙa masa jakar fatar da ke hannunta, tana mai cewa, "Ni Amina Baya Jidda, ina fatan za ka karɓi wannan jakar tsafi a matsayin kyautar taya murnar nasarar da ka samu a yaƙin ruhi." Ikenga ya karɓi jakar ya ajiye a gefe, tare da yi mata murmushi. Ita ma Amina gefe ta koma ta kuma ba wa mabizar wanda yake bayanta dama ya matso gaba. Shugaba Ikenga, ina taya ka murnar samun nasara a yaƙin ruhi, ga tawa kyautar. Dattijon ya ɗauko zoben izza ya kuma miƙa Ikenga. Ikenga ya karɓa ya kuma jinjina masa. Tun na gaba shine bi Ururu, sai kuma Daddara, kana dai shine na ƙarshe. Basamude Dennis Ururu shi kaɗai ne bai ba Ikenga kyauta ba a wannan rana. Duk da dai bai furta ba, amma a nasa ɓangaren a cikin zuciyarsa yana ganin kamar wannan shi ake cewa riga malam masallaci. Ta yaya za a ce har sun yi nasara a yaƙin ruhi? Eh, tabbas faɗa tsakanin Ahmad da Bihanzin zai taimake su, ko babu komai duk ma wanda ya yi nasara a tsakaninsu zai ƙare da muggan raunuka. Hakan zai ba Ikenga, wanda yake da cikakkiyar lafiya da kuma ƙarfi da kuma izza, dama wajen gamawa da duk wanda ya nasara a cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. To amma ya kamata su jira a kammala yaƙin kafin su fara ba da kyauta. Shi fa a nasa ganin kenan. Ikenga ya gyaran murya ya ce, "Mun yi magana da alƙali Sani Aminu, in dai Ƙaraƙisu yana nan to zai tabbata ya kare min daula ta Ikutura, ko da kuwa bana nan. Saboda haka za mu iya kai ziyara Shadeniza domin mu kammala wannan abin mai suna yaƙin ruhi. Ina da tambaya," in ji Kana. Ikenga ya ba shi dama ya magana. Shin shugaba Ikenga yana da niyyar cika alkawarin da ya yi wa Sani Aminu? Ikenga ya yi dariya. Kada ka damu, daga sanda na mallaki ƙarashin ruhin Tariful Factor a jikina, zan iya ƙwace Ikutura baki ɗaya. A lokacin ba na buƙatar Sani Aminu, balle ma na cika masa wani alkawari. Shi ma ba shi da niyyar cika min alkawarin. Daga sanda babu Ƙaraƙisu, daga sannan zai dawo da hankalinsa kaina. Ikenga ya ɗan yi shiru cikin tunani, kafin da ya ci gaba da cewa, kowa ya sani, Ururu ma sun sani, doron ƙasa ta farko tamu ce. Mu mutanen da ke rayuwa a ƙasashen ƙasa yanzu. Dalilin da ya sa ka ga har yau babu wanda a cikinmu ya taɓa ƙoƙarin cewa zai koma doron ƙasa ta farko shine ba mu da ƙarfin yin haka. Shi fa mai ƙarfi sai Allah ya isa. Shi ya sa ka ga kowa ya ɗauke kai, ana yi kamar ma ba a san cewa Ururu daga yamma suka zo ba. Kamar ma ba a san cewa Ururu ƙasanmu suka ƙwace ba, suka ƙwace mana garuruwa. Saboda me? Saboda ba ka da ƙarfin da za ka iya faɗa. Amina tana jin daɗin wannan bayani domin ga dukkan alamu babu wani jawabi da yake ƙayatar da ita sama da na mai ƙarfi. Ta bugi ƙirji cikin amincewa, shugaba, yaushe za mu ɗau hanya? Da dukkan alamu wannan budurwa tana son faɗa, kuma faɗa yana ƙayatar da ita, domin idan kana son ka ga murmushin Amina, to fa ka ce mata za a fita yaƙi. Gobe da safe za mu fita. To, wannan ita ce da amsar da Ikenga ya bayar. A daidai wannan lokaci a cikin Shadeniza kuwa yaƙi dai ya rincaɓe. Tsakanin katangar Shadeniza da cikin gari tafiya ce ta kwana 4 a kan ingarman doki. Saboda haka kewayen wajen da ake yaƙin gabaki ɗaya daji ne iyakacin ganinka. Mutanen ku da suke cikin gari ba lalle ba ne ba in dai ba abu ne ya tsamari ba su iya jiyo abin da ke faruwa. Ahmad bai san adadin lokacin da ya hango wannan rana a cikin kansa ba, ranar da zai fuskanci Bihanzin su haɗa takobi, ranar da zai ɗauki fansa A kan mutuwar Hidaya. Abubuwa da yawa sun faru tun bayan fitowar Ahmad daga gida. Amma mutuwar Hidaya tana daga cikin abin da ya fi tsayawa Ahmad a rai. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.